Ba fa alayhi salatu wassalam. Abu na gaba da zan magana muhimmi ne ƙwarai akan abin da ya shafi bara, shine maganan makarantun allo da alaƙar makarantun allo da bara. Ya kamata na farko a sani cewa ba wani alaƙa tsakanin karatun Alƙur'ani da bara. A'a, bara daban, karatun Alƙur'ani daban. Dan zaka iya karatun Alƙur'ani ba sai kayi bara ba, kuma zaka iya yin bara baka karatun Alƙur'ani. Wannan waƙi ya tabbatar. Yanzu da zaka je inda ake yawo a gidajen mai ana roƙo, inda zaka tara almajiran da mabarata guda 100, to zaka iske 80 ko 90 da wani abu ba ɗaliban makarantar allo ba ne, ba ɗaliban karatun Alƙur'ani ba ne. Ashe ana iya yin bara ko ba a karatun allo. Ashe kuma ana iya yin karatun Alƙur'ani ko ba a bara, kamar yadda zaka iske yanzu islamiyyu mu da yawa suna haddatar da yara Alƙur'ani kuma ba sa bara. Don haka ashe zaka gane tsakanin bara da karatun allo wani abu ne daban-daban. Illa iyaka ba za a rasa ɗaya ko biyu da za su ɗauko 'ya'yansu su zo su kai birni su har ba abinci, ba tanadin wurin zama, ba tanadin lafiya, ba tanadin sutura, su ce wai sun kawo su ne don su koyi Alƙur'ani, kuma wai su yi zaton lada suke samu a wurin Allah. Wallahi ba sa samun lada. Wallahi kuskure ne. Ba yadda za ka haifi ɗa yaro shekara 7, shekara 8, shekara 10, ka ɗauko shi wanda ciyar da shi da shayar da shi da tufatar da shi da bashi sutura wajibinka ne, Allah ya ɗora maka. Amma ka ɗauko shi ka tafi ka kai shi makarantar Alƙur'ani, ka danƙawa malami, baka bashi ₦10 ta abincin shi ba, baka bashi, baka baiwa. Yanzu misali, akwai wani malami daga cikin malaman garinmu a Koza, yana zaune a wani gari, ba sai na faɗi sunan garin ba saboda kar ya zama na alamta shi sosai an gane da wa nake magana. Amma garin da yake babban gari ne, wanda a babban garin nan ba wata wadata gare shi da ya mallaki gidaje ba. Don haka duk in aka tattaro aka zo aka ce an kawo masa ɗaliban Alkur'ani a wannan birnin, ku tuna mana ina zai kai 'ya'yan nan su kwana? Bakin titi zai kai su kwana? A riƙa cewa kuma yana tara almajirai na kawo bakin titi, 'yan daba su kashe? Dole ne ma musu gurin kwanciya. Ba mutum ɗaya da yake ba shi yaro sai ya ce masa to kuma ga kuɗi a haɗa a biya wa almajiri wurin kwana, a kama masa haya, babu. Da ya ga matsin ya yi yawa, yanayin rayuwa da yana amsa a haka, yara sun yawa, ga kuma yadda rayuwa take yi zama, sai ya nemi duk iyayen 'ya'ya yanzu wanda zai ba da ɗan shi, to akwai wani percentage na kuɗi da zai bayar wanda za a riƙa haɗawa don a kama wannan yaran hayar gidan da za su iya zama. Sai wasu suka koma suna cewa malam ya koma neman kuɗi. Ka ji rashin wayewa. To ya kuke so malam ya yi? In kun ce abinci ya ƙyale muku yaran ku su tafi su je su bara, to wurin kwanan ba ya ƙyale su je su kwana bakin titi da damana da sanyi, ba ku kai musu shimfiɗa ba, ba ku kai musu bargo ba, ba ku kai musu abin rufa ba, haka za ku, subhanaka ya azim. Dan haka wallahi tallahi duk wanda zai ɗauko ɗan shi ya kawo makarantar allo a irin wannan rayuwar ba tare da ya yi providing, ya tanadi abincin yaron ba, da inda yaron zai kwana, da abin da za a kula da lafiyar yaron ya ba, wallahi ko ya samu ladar karantar da ɗan shi Alƙur'ani, to ya samu zunubin cutar da wannan ɗan. So da haka dole ne a kya. Kuma abu da zaka ga wani abu na takaici na biyu, zaka iske yaran in dai sun fara tasawa, sun fara wayo, da zarar lokacin damana ya faɗi sai kaga iyaye suna janye 'ya'yansu, suna mai da su ƙauye, yara su je kuma su wa iyayensu noma, a tara abincin da ba da su za a ci ba. Ana gama gyara abinci aka yi kuma sai a sake koro su a ce ku je karatun allo. Kaga ashe wannan baban yaron shi ma ƙarya yake, ba karatun allo turo dan shi ba. Kawai ya turo shi ne don ya rage kan shi pressure ta cewa kawai. A in haka ne da damana ba a karatun allo, me yasa ka an so shi daga da damana? Wai dan lokacin amfanin shi yayi. Amma yanzu da zai ci moriya ka baka yadda ba, sai ka fake da ƙarya ka ce ka tura shi karatun allo. To wannan kuskure ne. Ya kamata iyaye su tsaya su kula haƙƙin ‘ya'ya. Kuma wai shin Alƙur'ani ne baya da gata? Ɗan nan naka da makarantar boko za ka kai shi, baka isa ka kai shi ba tare da ka yi provision abincin shi ba, ba tare da ka biya registration ba. Malaman nan na Qur'ani musamman yana yawan faɗa daga waɗanda ake kawo ‘ya'ya da ƙauye, ƙila masu mutunci daga iyayen su ne wanda in sun yi noma da damana su ba malam da ne shi ke tsakanin su sai baɗi, wani ma kuma ya ma hana shi daban ba registration, malam ya yarda zai karantar kyauta, amma wai a haka ba za ka iya ba ɗanka abinci ko wurin kwana ba. So wannan ma dole ne abin da ya kamata a tsaya a kalla, ba hanyoyi ba ne. In a da Wannan tsarin ya yi aiki saboda a lokacin wadatar abinci ba wahala sosai, almajiri kafin ya yi bara a gida ma ya riga ya koshi. Ta wace hanya? Ta a da kowane magidanta za ka ga suna da wata daba da suke haɗuwa su ci abinci, wata multaka, wata mahaɗa, wannan ya kawo na gidan shi, wannan ya kawo na gidan shi. Kuma da an aja abincin gidan Tanko an fara ci, da an kai wani gaba za a ce a aje saboda an san akwai almajiri a gefe. A kawo na gidan Jatau an fara ci, da an kai wata gaba za a ajiye almajiri. Dan haka su almajirin damar da sun zo za su tsaya gefen wannan multaka din, wannan mahaɗar ta cin abinci. A wannan mahaɗar ɗaya, biyu, uku sun ƙoshi. Kafin su je ƙofar gida su ce sadaka da wahala, ɗaiɗaikun su ne. Yanzu fa kowa ya shiga gida, a gida ke cin abinci. Kuma ka tuna kai yanzu da ka kai ɗanka makarantar allo, ba ka kai masa abinci ba, ka tuna yau ɗin nan da kake zaune a gidanka, an zuba abincinka, an zuba na matarka, an zuba na 'ya'yanka, almajiri zai yi bara ga abinci gaban ku duka sai ku ce masa haƙuri. Dan wani ne ku ce haƙuri ko? Kai kuma saboda rashin tunani kana tunanin naka duk inda ya je ce sadaka za a ce zo a ji. Yadda ka hana su ma waɗancan nagarin da ka tura ɗanka su ma hanawan suke yi, to ya ɗanka zai yi? Da haka wajibi ne al'umma a kula da kyau, a san cewa musulunci bai yadda da wannan kaskancin da ake jefa al'umma na barace-barace ba. Dole ne sai an tsaya an sake. Ni ina kira ga dukkan malaman makarantun allo, ku yi wani tsari, duk wanda ya kawo muku ɗa karatu za ku karantar da shi alƙur'ani, to ku sanar masa alƙur'ani fa yana da girman da ya fi na karatun boko. To ka tuna masa yanzu wannan ɗan naka da wata secondary school ce ka kai shi ko ta primary school ta gwamnati boarding, kawai haka nan zaka riko shi kawo headmaster ka ce headmaster ga ɗana na kawo, ko ka juya ka tafi? Ko haka zaka riko shi kawo principal ka juya ka tafi? Haka zaka yi a boko? Zai ce maka ba haka ba. To me zaka yi? Zan providing abincin shi da sauran wasu registrations ɗin shi, duk wasu fees da abin da ya shafi biyace biyace zan biya in tafi. To me yasa ba za ka biya masa a Qur'anin ba? Saboda bokon ya fi Qur'anin ne? Da haka sai ka gaya masa yadda in ka kai wa principal ɗanka sai ka kula da haƙƙoƙin shi, ni ma ba za a sa sai ka kula da haƙƙoƙin shi. A masa lissafin abinci ya biya, a masa lissafin kuɗin gurin kwana ya biya, sannan a sanya shi ya je ya haɗa baki ko ya je ya cike wani takarda a wannan clinic mafi kusa da in ɗan shi ya samu rashin lafiya zai je ya anshi magani a wa uban bil a biya. In ba haka ba to ka ce masa ba za ka anshi ɗan shi ba, ya koma a unguwarsu akwai islamiyya, kuma ƙur'anin nan na islamiyya shi ne dai ƙur'anin da muke koya a allo, ko da jauda da nagarta da methodology na koyarwa yana da bambanci, amma dai shi din ne, ba a taura bace ake koyarwa a islamiyya. Ka bar shi ya tafi islamiyya ya zai sanya ɗan shi a islamiyya. So waɗannan abubuwa su ne abubuwan da muke kira wa al'umma.
Na ajiyan Allah da ya yi alkawarin baya lalata shi. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum. Wanda suka yi imani suka yi aiki ma Allah, to Allah baya tabar da zuri'ansu. Allah yakan riskar da zuri'ansu da su. Shi yasa Allah ya ce sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Wasu su zo daga farko, kuma alkawarin Allah wanda suka yi aiki ma Allah, Allah baya tarwatsa zuri'ansu. Kuma wanda suka yi aiki ma Allah ko a ƙasan bakwai aka binne aikin da suka yi, sai Allah ya tsiro da shi, duniya tana juyawa. Su ne waɗannan al'umma. In ka yi aiki ma Allah ba ka jiran sai ka faɗa ma wani kayi, ka bar Allah. Inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Allah bayyana wannan abu, kuma Allah sai ya karfafi wannan abu. Ya ishe mu ishara sayyidina Rasulullahi. Allah ya ce kai ba mai yankakken baya ba ne, inna shani aka huwal abtar. Maƙiyinkan shine mai yankakken baya. Yau ‘ya'yan Sayyidatuna Fadima sun karaɗa duniya ga baki ɗaya. To wannan shine aikin alkhairi wanda dukkanin tsoro ne na Maulana Sheikh Umarul Futi. Kuma ba iya al'umman da suke ‘yan lemani Sheikh Umarul Futi ya shuka ba, su ɗaya ne daga cikin tsirrai guda ɗaruruwa da ya shuka. Ga sunan kuma duk wanda ya zo ya kalli wannan al'umman to ya san ambatansu zai dawwama ya ila kiyamis sa'a.
Ba mulki ba ne abu, wilaya ce. Ba kuɗi ba ne wanda tainuwa ne, ba siyasa ba ne, al'amari ne na Allah. Wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum wa hazaka mulkun la yuba'u bi dirham. Wannan ba da kuɗi ake, wannan ba da mulki ake saya ba, wannan kawai zalika fadlullahi yutihi man yasha. Dan haka dan uwana Sayyid Tayyib da sassa mana babban makaranta, muna fatan Allah ya taimake shi akan wannan aikin. Tunda na zo ni cikin 'yan lema, na ce ni na zo gurin da alhamdulillahi, wato zuwa wannan wajen yana ishari na da cewa ƙila zan zamo cikin zababbun bayan da Allah yake son su. Saboda qaumun azizun jaruhum lakinnahum yaslu bihim an walidaini wa maulidi. In ka zo zaka ga Siffin da ake faɗa na waliyan Allah da kuma kara da ake faɗa na waliyan Allah, wallahi gashi nan yamshi alal aqdam. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙara muku yarda, ya ci gaba da barin wannan tsiro ya yi ta hayayyafa, ya yi ta girma, ya yi ta naso, ya bar imani da ma'arifa da wilaya da kuma martaba ta duniya ta ci gaba da gudana cikin wannan zuri'a a duk yanda suke, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni zan karanta fasali ɗaya daga Burda sai na fassara, sai kuma saboda gurin da akwai malamai kuma abin da za a faɗa ɗin harce yana tintiɓe saboda ganin idan waɗanda Allah Ubangiji ya aje abubuwa da yawa. Zan karanta fasali ɗaya na Burda sai insha Allah, amma ina son amin amshi. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساك بلا قدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأنما سطر سطرا لما كتبت فروعها من بديء الخط باللقم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مثل الغمامة أنا سار سارة تقيه هر وطيس للهجير همي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وما هوى الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار أنه أمين.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فالصدق في الغار والصديق لما وهم يقولون ما في الغار من أرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
زنوا الحمام وزنوا الأنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن آل من الأطم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما سامني الدهر دائما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال مهتلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلب إذا نامت الأينان لم ينم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كم أبرأت وصبا باللمس راحته وأطلقت أربا من رفقة اللمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق
كلهم. بعارض جاد أو خلت البطاق بها سيب من اليم أو سيل من العرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
خير الخلق
كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan. Wannan yana fasali na biyar daga cikin Burdatul Madih na al-Imam al-Busiri, shahararren littafin da duk guraren mauludi ake karantawa, wanda yake ƙara soyayyen manzon Allah, wanda Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim ya sunnanta mana shi, kuma shehunanmu suka sunnanta mana shi a duk guraren mauludi, da diwanin Maulana Sheikhul Islam da ishiriniya na Alfazazi da Hamziya na Albusiri, musamman da shi Burda ɗin, wanda shi Burda yana da take na musamman da ake cewa ko mutum yana da burin ganin manzon Allah sai ya karanta Burda daga farko har ƙarshe, tun daga fasalin farko na Amin Tazakkuri Jiranin zuwa fasalin ƙarshe Almunajat ya akra alkimali man aluzu bihi. Duk fasali in dai buɗe ya buɗe da Maula ya salli wa sallim. Idan ya je ƙarshen fasalin ya karanta Maula ya salli wa sallim. In zai shiga fasalin gaba ya karanta Maula ya salli wa sallim har ya yi ƙarshe. To idan dai mutum yana yi zai ga manzon Allah. An faɗi haka kuma an samu tabbaci daga gurin manya-manyan malamai da manya-manyan waliyai wanda suka tabbatar da faruwan wannan. To a fasali na huɗu ne yayi wannan, na biyar ko na huɗu yayi wannan fasali da yake bance shi da mu'jizozin manzon Allah. Yace ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan. Bishiyoyi sun zo suna sujuda wa manzon Allah da kiran da annabi ya musu. Ma'ana bishiya ya zo ya yi sujada a gaban annabi Muhammad. Wannan kuma hadisi ne tabbatacce na wani da ya zo gurin manzon Allah ya ce ba zan yi imani ba sai ka sa wancan bishiyan ta yi imani da kai. Annabi ya ce ka je ka ce mata Muhammadu Rasulullahi yana kiranta. Ya je ya faɗa, sai kuwa tushenta tun daga ƙasa tana birgima ta zo gurin manzon Allah ta yi sujada. Sannan annabi ya ce ta koma, ta koma. Shine Busiri ya ce ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi, tana tafiya zuwa ga manzon Allah ala saqin akan makyangyama, tunda bishiya bata da sawu sai dai dungulmi, to tana tafiya akan dungulmin makyangyama bila qadami, ba tare da digadigai ba. Ka annama satara sataran lima katabat, kai ka ce bishiyan tana zana zane na abin da ta rubuta na daga rassanta na ƙayataccen rubutu bil laqami a gefen hanya. Ma'ana tana burgima sai reshenta yana rubuta Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, sai da ta zo ta yi sujada a gaban manzon Allah. To shine ka annama satara satar lima katabat furu'uha min badi'il khatt bil laqami. Sai ya ce mislul ghamamati, ai misalin girgije ne. Annasara duk yanda annabi ya tafi sa'iratan girgije tana tafi tare da shi. Tana kare manzon Allah daga tsananin zafin garjin rana. Wannan kuwa an samu a cikin al-irhasat kuma an samu cikin mu'jizat. Irhasat su ne abin da suka bayyana a hannun annabi kafin ya cika shekara 40 na mamaki. To an ji lokacin da manzon Allah ya tafi kasuwanci mana na Khadija tare da Maisara, Maisara ya zo yana ba da labarin girgije yana bin annabi yana masa inuwa. Wa ataha anna al-ghamamata was-sarha azallathu minhum al-afya'u. Haka kuma bayan manzon Allah ya cika shekarun annabta, idan manzon Allah yana tafiya inuwa yana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inuwa a duk yanda manzon Allah ya je. Sai ya ce aqsamtu bil qamari al munshaqqi, na rantse da wata al munshaqqi wanda ya kusato domin ga wata ya tsage. Wanda har aka ce turawa masu yawon duniyan wata sun je sun ga alaman kaman wata duniyansa arabe yake gida biyu.
Suka zo suna jin mamaki, sai aka ce ai Annabi Muhammad ya ba da labarin rabewan wata sama da shekara 1400 da kaza a zamani ya faru. A munshaqi, na rantse da wata almunshaqqi wanda ya tsage, innahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Annabi yana da dangane na kubucaccen rantsuwa daga zuciyarsa. Ma'ana a nan wajen al'imam ya sifanta wata da rabe da kuma tsaga zuciyar manzon Allah. Mun ji cewa manzon Allah an biyu aka shaidan, sai wasu suka ce kai wannan hadisin ba za a yarda da shi ba. Daga cikin manyan malamai wani sai ce a'a, akwai inda za a ɗauki hadisin kuma a mai kyau. Da aka ce an tsaga zuciyar annabi, an ciro zuciyar annabi, an wanke wani rabon shaidan ko an wanke datti, an wanke wani abu a cikin zuciyan. Shi annabi Allah ya masa rahmatan lil alamin. To ma'anar rahmatan lil alamin, kowa har da shaidanu da mutanen banza da fasikai da kowa, kowa yana da rabo a zuciyan manzon Allah na ceto. Kowa har shaidan yana da shi, da shi ma alam ne, afarit suna da shi, kowa ma yana da shi. Aka tsaga zuciyan annabi sai aka wanke rabo, aka ciro rabon da shi. Annabi rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u, gaba ɗayansa rahma ne, wani datti tattare da shi. Sai Busiri yayi link, aqsamtu bil qamaril munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratan qasam. Akwai gane na kubucaccen rantsuwa tsakanin wannan zuciyar na manzon Allah da wannan watan da ya tsage, da aka tsaga zuciyar manzon Allah aka wanke a lokacin yana shekarun tasowa da kuma lokacin da manzon Allah ya cika shekarun annabta. Sai sake kawo wani mu'jizan ya ce wa ma hawal gharu min khairin wa min ƙarami wa kullu tarfin min al-kuffari anhu an. Na rantse da abin da kogo, wannan wawan din tana atafi ma wancan rantsuwan aqsamtu din. Na rantse da abin da kogo ya taro min khairin na alkhairi shine Annabi Muhammad, wa min ƙaramin da karamci shine Sayyiduna Abubakar, wa kullu tarfin min al-kuffari, duk wani ganin da kafirai suka yi wa manzon Allah amin makanta ne, ba su ga manzon Allah ba. Dan babu wanda zai ga manzon Allah ido da ido ya gagara imani da manzon Allah sai makaho. Ayyumkinu man lahu aqlun salimun yara hadha al-jamala wa la yaqumu. Da ai dai yi a ce mutum da lafiyarsa na hankali da tunani ya ga abin da Allah ya juye cikin manzon Allah, wanda kowace ido tana son ta gani, kowane kunne yana son ya ji, kowane harce yana son ya ɗanɗana, amma ya ga manzon Allah ya kasa fisguwa sai dai makaho. Qad tunkiru al-aynu da'a shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqam. Shine ya ce na rantse da wa ma hawal ghar, abin da kogo ya taro min kairin na alkhairi wa min ƙaramin da karamci. Annabi ya taso da Sayyiduna Abubakar tun daga Makka ana hijira, aka zo wannan garu Saur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka shiga cikin kogon. Sayyiduna Abubakar yana ta rawan jiki, yana tsoro, yana ce ya Rasulallah, inda da su juyo su kalli ƙasan ƙafansu fa za su gan mu, in suka juya suka waigo da su iya ganin mu. Annabi yana rarrashinsa yana ce ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma, me ya tsammanin ka da mutum biyu wanda Allah ne na ukun su? A iya nan zaka gane girman manzon Allah, ba abin da hankali zai gane ba. Saboda ana neman sa ne, daula ce guda take neman manzon Allah, daular Makka gaba ɗaya ana neman manzon Allah. Amma sa raƙumi guda 100 ga duk wanda ya zo da manzon Allah, ko a mace ko a raye. Ga kuma manzon Allah yana ganin kafiran, amma ya shiga kogo. Sayyiduna Abubakar yana tsorace, shi kuma annabi ya kwanta ya kama yin bacci. A ka'ida da tsoro da bacci ba su haɗuwa guri guda. In mutum yana tsoro to ba zai bacci ba. Amma annabi na shiga cikin kogo sai bacci. Sayyiduna Abubakar yana tsorace, yana ce da su gan mu ya Rasulallah, da su gan mu ya Rasulallah. Busiri ya ce wa kullu tarfin kuffari anhu ami, duk wani kallon da suka yi makanta ne. Ai akwai lokacin da matan Abu Lahab da aka saukar da suran tabbat yada abi lahabin wa tab, Sai watabba, sai matan Abu Lahab Ummu Jamila da aka ce wa mar'atuhu hammalatal hatab, sai ta ce yanzu har ni ne da a saukar da ayoyi wa Muhammadu, subhanallah, suna zagi na. Ta ɗauko dutse ta ce duk yadda ta gamu da manzon Allah sai ta fasa kan manzon Allah. Ta shiga gidan manzon Allah, ina ya kamar mahaukaciya. Ta je masallaci, kafin ta karaso masallaci sayyidina Abubakar ya ganta ya ce ya Rasulullahi ga wance tana zuwa, amma da alaman ba da alkhairi take tafe ba. Annabi ya ce ba ta in ta zo ma ba za ta gan mu ba. Ta zo har ta tsallaka kafan sayyidina Abubakar, ba ta ga manzon Allah ba, ba ta ga sayyidina Abubakar ba. Shine Busiri ya ce wa a'addat lahu hammalat fatawallat wa ma ra'athu wa min aina tara ash-shamsa muqlatun amyahu. Ta zo tana buɗe hauka, ga ta ga manzon Allah kuma bata gamshi ba. Shine ya ce wa kullu tarfin min al-kuffari anhu ami. Yace fasidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arim. Gaskiya da kansa gaskiyan yana cikin kogo, ma'ana annabi shine gaskiya. Was-siddiq wanda ya gaskata mai gaskiya shi ma na cikin kogo. Shine faɗin Allah wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Alladhi ja'a bis-sidqi shine manzon Allah, wa saddaqa bihi shine sayyidina Abubakar. Shine Busiri ya ce fasidqu fil ghari, mai gidan mu manzon Allah wanda shine gaskiyan yana cikin kogon. Was-siddiq sayyidina Abubakar ma na ciki, amma lam yari ma ba su gansu ba. Wa hum yaquluna, kafiran suna ce ma fil ghari arimi, ba kowa a cikin kogon nan. Ga tsuntsuwa ta yi koyi, ga gizo-gizo ya yi saka, yaya za a yi mutum ya shiga nan? Ai in ya shiga ma tsuntsuwan za a ga tabar zama ta gudu, da a ga wannan sakan gizo-gizon ya gushe, wannan sakan gizo-gizon ya girma aihuwan sama. Suna ta surun bahana suna shirme. Wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi. Sai Busiri ya ce zannul hamama, duk zato suka yi da suka gama sakan gizo-gizon, to ba sakan gizo-gizon suka gani ba, zato suka yi. Wa zannul ankabuta, sun zaci gizo-gizo, sun zaci kuciya ala kairil bariyati akan manzon Allah, amma lam tansu gizo-gizo ba ta yi saka ba, wa lam tahumi kuciya ba ta yi koyi ba. Sun ga ƙwayoyin idan sayyiduna Abubakar ne, sun ga gemun manzon Allah ne. Waqtafa minhum ala qurbi mar'ahu shiddati zuhuri khafahu, tsaban bayyana ne sai ɓuya ya fito cikin bayyana, sai suka rude. Amma gizo-gizo bai yi saka ba, kuciya ba ta yi koyi ba. Wasu kuma suka ce a idan ma an tabbatar da cewa gizo-gizon ta yi saka, to an gaishe da Allah, Allah ya buwaya. Allahn da ya ce inna auhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Gidan gizo-gizo shine mafi wulakantan gidaje, wanda in an shekara ana saka shi lokaci guda da a ɗage shi. Amma Allah da zai kare manzon Allah sai ya ce da wannan gidan gizo-gizon da shi zai kare manzon Allah. Sai aka zo Allah ya kare manzon Allah da gizon gizo-gizo. Sai lam tansuj, amma ba ta yi saka ba, wa lam tahumi. Wiqayatullahi agnat an mudha'afati. To ai ba ma gidan gizo-gizo ba, shi fa Allah in zai kare ka, to kariyan Allah ta buwaya an mudha'afatin daga rubanyi min ad-duru'i na silke wa an alim min al-utami, kuma ta buwaya daga manya-manyan dogayen benaye na gine-gine. Ma'ana in Allah zai kare ka, ko babu silke Allah zai kare ka. In Allah zai kare ka, ko baka shiga bene ba, Allah zai kare ka. In kuma Allah zai ɗauki ranka ko kana cikin bene, aina ma takunu yudrikum mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko kun shiga ina ne, Allah in zai kama ku zai kama ku. In kuma ba kowa a gabanka, shi yasa Annabi Muhammadu ko ya ne Annabi Muhammadu ya ce ni ne Allah ya fardanta miki ko kowa bai fita ba. La tukallafu illa nafsak wa harrijul mu'minina lil qital. Shi annabi ko shi ɗayansa ne zai fita yaki. Kuma manzon Allah ya yi bare sa a kewaye shi kamar security ana gade shi ba. Manzon Hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaitumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Haka annabi in yana tafiya, ba kamar yan siyasa da sarakuna in suna tafiya kaga fadawa a gaba fadawa a baya ba. Annabi yakan saka sahabbansa a gaba, ya suku sihaban wal mala'iku tatba'u. Sahabban suna gaba, shi yana baya. Ma'ana annabi shi yake gadin su, ba su suke gadin sa ba. Kuma sayyidina Abubakar ya ce wallahi ko gurin yaƙi aka je, guri ya rikice, muka rasa yadda za mu yi, muka fara tsoro, to muna dawowa ne mu fake a bayan manzon Allah. Ne yana ce ilayya ilayya ibadallah, ana nabiyyu la kazib, ana ibnu ku gani nan gani nan. Shi ba wai tsoraci ne ko ba ne, ba a taba zuwa gurin yaƙi da wasu shi ya zauna a gida ba, ba a taba zuwa gurin aka rubuka ko aka masa hema yana zaune yana jiran ayi nasara ko kar ayi nasara ba. Duk gurin da ya fi hatsari a gurin yaƙi a gurin manzon Allah yake. Amma abin da yake da ban mamaki na manzon Allah, annabi bai taɓa wani da hannunsa ba, bai taɓa kashe kowa. Wasila da fadila. Ma samani dahru daiman wastajartu bihi. Za bai koro min wani wahala da zalunci da kunci wajartu bihi na je ne a cikin manzon Allah. Ko saban Allah kai ka gudo gurin manzon ka sha. Saban Allah fa ka saba ma Allah ka zo ka fake a bayan manzon Allah, magana ya kare. Allah ba manzon Allah mu abin da yake bayansa baya yi. Wa izzalamu anfusahum ya'u fastaghfirullaha wastaghfiruhum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Allah ya ce ai da su yi min laifi din su zo gurinka, to in suka zo gurinka magana ya kare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ba dan manzon Allah ba da an azabtar da mu, walaulahu uzibna kam narkabun nahaya, ba dan shi ba da mun sha azaba. Amma ma dama annabi Muhammadu shine annabinmu, to muna kyautata zato Allah ba zai azabtar da mu ba. Faqad kufina ma dumta fina, in dai kai ne Muhammadu Rasulullahi. Kuma abin da ka faɗa na cewa a bar maka wani addu'a na musamman wanda da shi zaka ceci al'umman karen kiyama, kuma Allah ya ce ya baka wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. To mun san kuma wa hasha ya Rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusabu.
Aw yusawu Allahu
Mun san ba za ka bari kana gani a saka mu a wuta ba, ba za ka bari kana gani a ƙona mu ba, ba za ka bari a walakanta mu ba, in dai annabi Muhammadu yana nan. Ma samani dahru daiman wastajartu bihi illa walinti jiwaran minhu lam yudami. Sahabun manzon Allah Safinatu Maula Rasulillah aka ce da annabi ya aike shi da wasiƙa ya kai masa Sayyiduna Ali a Kaiba. Yana cikin tafiya zai kai wasiƙan, kawai sai ya ga zaki a dokan daji ba maceci, ya gagara tuna komai. Nan za ka gane sahabban manzon Allah ba su ɗauki annabi Muhammadu abun wasa ba. Ka san dai Safinatu sahabin manzon Allah ne, dan aiken manzon Allah, ya san la haula wala quwwata illa billah, ya san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya san ya ce la ilaha illallah ya ce ya fake. Annabi shi ya karantar da su iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Amma Safina bai kira sunan Allah ba, kawai sai ya tuna da shi dan aiken annabi ne. Kawai sai ya zaro wasiƙan ya ɗaga sama ya ce ya Abal Haris, hazihi risalatu rasulillah. Ya kai zaki, wannan wasiƙan annabi Muhammadu ne. Kun ga yadda ake fakewa a bayan manzon Allah. Dan idan ya kira Allah sai zakin ya cinye shi, kuma sansa Allah yake yi.
Da gudu wallahi sosai.
Da dai ce Allah sai kaga zakin ta cinye shi. Saboda duk a soyayyan Allah, sabila da Allah shi ko da jamala da jalala duka kayansa ne. Kowane mazahari ma mazaharinsa ne. Amma yana ɗagawa sai zakin
Fi kulli shay'in, fi kulli shay'in lahu.
wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Yana ɗaga wasiƙan sai zakin ya koma ɗan rakiyarsa. Suka yi abokantaka da zaki sai da zakin ya fitar da shi a wannan dokan dajin. Sannan zakin ya juya. A wani ƙaulin ma aka ce ya motsa bindinsa alaman ka gaishe mun da annabi Muhammad.
Shine Busiri ya ce wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talkahu al-uzzu fi ajamiha tajid wa lan tara min waliyyin ghayra muntasirin bihi wala min aduwwin ghayra mun'ajim. To inda ka riƙe Annabi Muhammad to ka sha. Ma samani dahru daiman wastajartu bihi illa mu dai kan mun riƙe manzan Allah. Ba mu da komai sai manzan Allah. Ba mu da sallan da za mu je gun Allah da shi. Ba mu da azumi, ba mu da sadaka, ba cikin komai ba. Ma samani daiman wastajartu dahru daiman wastajartu bihi illa walintu jiwaran minhu lam yudami la tunkiri alwahya min ru'yahu inna lahu qalban idza namat al-aynani lam yanam walan gina darain min yadihi illa stalamtu nada min khairi multasim.
Ka dawo daga birru ya ko inna lahu qalban. Barakallahu.
Yace ban nemi gina darain arzikin duniya da lahira ba min yadihi daga gurin manzon Allah illa stalamtu nada, sai annabi ya miƙo mun, sai na karɓi wani kyauta, wani baiwa daga fiyayyen mai ba da kyauta. Walal tamassu, ban yi iltimas na nemi gina darayin wadatan duniya da lahira ba illa stalamtun nada, sai na karɓi kyauta daga fiyayyen mai ba da kyauta, shine Annabi Muhammad. Ma'ana in duniya ta koro maka musiba ka zo gurin manzon Allah shikenan. Haka idan a lahira ma ka shiga damuwa ka zo gurin manzon Allah shikenan. Kamar yadda na faɗa mana a baya, hatta a sabon Allah akwai wanda ya aikata zina ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi na yi zina, a yi hukunci a kaina. Annabi sai ya juya yayi kamar bai ji shi ba. Ya sake zagowa ta can ya ce ya Rasulullahi na yi zina, a yanke hukunci a kaina. Manzon Allah ya sake juyawa. Da ya sake magana annabi ya ce kai dai ko dai ka ɗan yi wani abu ba zina kai ba. Shi annabi ya a rufe ƙadiyan, annabi baya son wani bawa Allah ya da shi ko ya wahala, baya so. Mu'minina ra'ufur rahim. Shi yasa a can babin munajati yake cewa ya akramal khalqi mali man aluzu bi siwaka inda hululil hadisi, wallahi ni fa bana da wanda zan fake da shi in ba kai ba.
Siwaka.
Lokacin da musiba mai game mai kan uwa da wabi ta game kowa, to ni gurin ka dan zo ya rasulullah. To mu ma gurin ka da mu zo ya rasulullah, gurin ka da mu zo ya rasulullah, gurin ka da mu zo ya rasulullah. La tunkiril wahyi, kai musun wahayi min ru'yahu na mafarkin manzan Allah. Inna lahu qalban, annabi yana da zuciya wanda imamatil ainani lam yanami. Wannan zuciyan idan manzan Allah biyu suka yi bacci zuciyarsa ba ta bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tanamu ainaya wala yanamu qalbi, ido na guda biyu suna bacci amma zuciya na baya bacci. Shi manzan Allah in yana bacci a nan duk abin da yake faruwa idan ya tashi daga bacci zai ce kaza da kaza da kaza da kaza ya faru. Har malamai ma suka ce baccin annabi gaiba ne, fakuwa yake yi ya tafi zuwa wani wajen domin ya kai aikin Allah. Ba wai bacci ba ne na ya kwanta irin namu, ba irin wannan baccin ba ne, fakuwa yake yi. In yayi bacci duk abin da yake faruwa manzon Allah yana gani. La tunkiril wahya min ru'yahu inna lahu qalban, yana zuciyan da in idan sabi sun zuciyar shi baya bacci. Wa zaka hina bulugin min nubuwatihi, wannan lokacin da manzon Allah ya kai shekarun annabta. Falaisa yunkaru fihi halu muhtalami, haka ma lokacin da yake mafarki, a halin mafarki ma dukka ba da a yi masa musu ba, dukka ba za a yi masa musu ba. Kam abra'at wasiban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min lamami. So da yawa wasiban cuta abra'at ta warke bil lamsi rahatuhu da shafin tafin Annabi Muhammad. Idan kuma an bar lamsu a matsayin mudafin sai zama bilamsi rahatihi, da shafin tafin hannun manzon Allah. Kam abarat wasiban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat ariban, kuma ta kunce kulli min ribqatil lamami, wato daga kulli irin na maƙulluto. A wannan yana bayani akan yadda manzon Allah idan ya shafa ciwo sai ciwon ya warke. Mun ji idon Katada ya zazzaɓo a yaƙin Uhudu, ya ruko idon ya fashe ya tsiyaye, ya zo gun manzon Allah na kuka, annabi ya kama idon ya mayar ya aji, kuma idon ta warke ta ci gaba da gani. Wa a'adat alaqata da ta ainan wahaya hatta mamatihin najlahu. Sayyidina Abubakar kunama ta sare shi sama da sara 7 a kafansa, dafin ya bi sharayin ya bi jijiyoyinsa. Annabi da ya yi tofi ya shafa wannan gurin, gurin take ya warke, guban ya tsotse. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ran da za a tura shi Khaibar, da annabi ya ce masahabbai gadan u'udin rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Gobe zan ba da tuta ma wanda yake son Allah da annabi, Allah da annabi suke son sa. Sayyidina ya ce ba mu taba burin shugabanci ba sai wannan ranan. Sayyidina Umar shi ya dawo daga yaƙin, an sha wahala, ba a samu an gama da kafirai ba, amma Sayyidina Umar ya ce washi gari har digyalgyal nake yi annabi ya sake mentioning ina ce ni zan koma. Annabi sai ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abu Talib? Sai aka ce bai da lafiya ya Rasulullahi, idansa yana ciwo. Annabi sai ya ce arshiduhu. Malamai suka ce da annabi ya ce arshiduhu, to a lokacin sai Ali baya iya buɗe idonsa ne. Dan da yana iya buɗe idonsa da ya ce ku je ku kira shi ne, sai ya ce arshiduhu, ku je ku nuna mishi, ku je ku shiryar da shi, ku je ku zo da shi. Aka zo da shi gun manzon Allah, sai ga idonsa yana ciwo, baya iya buɗewa ya kalli rana, ya kukumbura. Allah wani abu amma ya gagara juyowa sabila da idda umarnin manzon Allah. Yana cikin gudun ya tambayi manzon Allah ya ce in yaƙe su akan me ya Rasulullah? Yana gudu da tuta a hannunsa. Annabi ya ce hatta ya ƙulu la ilaha illallah, ka yaƙe su sai sun ce la ilaha illallah. To kam abra'at wasiban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min riqqatil lamami. Kulli na bauta na Salmanul Farisi da aka ce ba za a ‘yanta shi ba sai ya shuka dabino gindi 100, a wani ruwayan 200. Shehu Ibrahim wa uti manun bi shauki habibina wala tatanaha law mala'tal mujallada. An ‘yanta Salmanul Farisi da san manzon Allah. Sai Abubakar ya ce ka faɗa ma iyayen gidanka su faɗi abin da suke so na kuɗi mu ba su, su ‘yanta ka, wato mu ‘yanta ka. Ya faɗa suka ce a sai dai idan an shuka dabino gindi 200. Kowa ya san dabino mafi yawa shi ma bai cika cin dabino ba, sai dai dabinon zamani da yanzu ake sa masa taki mai irin haɗe-haɗen kemikal. Amma dabino a da in ka shuka dabino yakan iya shekara 20, shekara 30 kafin ya nuna ya kai matsayin da za a iya cin 'ya'yansa. Kaga kaman wannan suna nuna ya mutu cikin bauta ne. Aka zo aka faɗa wa manzon Allah, ai gashi an sun ce ba za su yanta shi ba sai an shuka dabino ƙwaya 200. Annabi ya ce ka je ka ce musu min yarda, su ba da filin da za a yi. Suka ba da fili, aka je aka shuka dabino. Annabi da hannunsa ya shuka dabino guda 200, a wani ruwayan guda 100. Sayyidina Umar ma da akwai ƙwallo ɗaya shuka shi ma. Shekara ɗaya yana zagowa dabino ya girma ya nuna ya yi ‘ya'ya, saboda albarkan hannun manzon Allah. Sayyidina Umar ya zo yana leke-leke ina dabinon da ya shuka ne, sai ya ga ko zira'i bata kai ba, ‘yar ƙarama ‘yar ficit a ƙasa. Kam abarat wasiban bil lamsi rahatu wa allaqad arib wa ahyati sanata shahaba da'awatuhu. Addu'an manzon Allah ta raye shekaran fari, shekaran fari, addu'an manzon Allah ta raye wannan shekaran. Shine hadisin Anas ibn Malik da manzon Allah yana cikin, ya ce annabi yana cikin huɗu ba ranar Juma'a, sai ga wani balaraban ƙauye ya zo masallacin manzon Allah. Yana zuwa kai tsaye yayi kan manzon Allah, ya ce ka mana addu'a, fari ya ci mu, dabbobi na mutuwa, mata suna shan wahala masu shayarwa, ka roƙa mana Allah.
Annabi na cikin huduba sai ya yanke huduban. Annabi sai ya ɗaga hannunsa sama. Anas ibn Malik ya ce yanzu haka da nake karanta muku wannan hadisin, ina tuna lokacin da annabi ya ɗaga hannunsa sama, mayafinsa yana faɗuwa har ina ganin farin hamatansa. Annabi ya ɗaga hannunsa sama yana ce Allahumma agisna, agisna, agisna. Kafin annabi ya sauke hannunsa sama, hadiri ko ina ya cika hadiri a sama. Annabi yana sauke hannunsa yanda ka san ka ce yaka, ka ce ma yaro yaka, haka annabi ya yi ma ruwa. Yana sauke hannunsa, shi baya yin addu'a a jira ba a amsa ba. Yana sauke hannunsa ruwa yana saukowa. Sai da aka yi sati ana ruwa, ruwa bai tsaya ba. Shehu Ibrahim ya ce ashara ila muznil fasala musarmadan wa izrama maskal ma'i amsaka mulhaman wa ruddat lahu shamsun wa aida ghurubiha wa iz kazzabu qad anzala al-haqqu muhkama. Annabi na sauke hannu sai ga ruwa yana ta malala, sai da aka yi sati ruwa bai tsaya ba. Balaraban sai sake dawowa ya ce ya Rasulallah, ruwan nan yayi yawa, garinmu na ta faɗi, dabbobinmu na ta halaka, ya Rasulallah a roƙi Allah ruwan ya tsaya. Annabi yana ɗaga hannunsa sama sai ya tsaya cak, sai ya fara jijjiga hannu yana hawalaina la alaina, hawalaina la alaina, ya Allah ruwan nan ya je gefen gari mu ya ishe mu haka. Anan aka koyi addu'a idan ruwan sama ya ba a roƙi Allah, ba a roƙon Allah a ce ruwan ya tsaya, sai a ce ya Allah ya je wani wajen mu ishe mu haka, ba a cewa Allah ya yanke ruwan. Wa ahyati sanata shahaba da'awatu hatta hakal fil a'sir ad-duhami bi'aridin jada aw khilta al-bitaqa biha saybun min al-yammi aw saylun min al-armi. Za mu tsaya a nan, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya saka cikin ceton manzon Allah, Allah ya caka mu cikin masu rakiya wa manzon Allah, Allah ya ba mu albarkan Maulana Amirul Mu'minin Sheikh Umarul Futi, Allah ya ƙara yawaita malamai cikin zuri'a, ya ƙara yawaita tajirai masu arziki cikin wannan zuri'a, ya ƙara yawaita duk abin da ake nema na alkhairin duniya, Allah ya saukar a cikin wannan zuri'a. Mu Allah ya ba mu albarkan ku, Allah ya sa manto masoyanku ku ci gaba da yi muku murafaqa. Allah Ubangiji ya mana damuwoyi da bala'o'i da muke ciki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati liqulubina wa abdanina. Salam wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina, wa dimis ala wujuhi a'da'ina wa amsakhum ala anatihim fala yastadi'una al-mudiyya wala al-maji'a ilayna. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة.